Makasudin wannan taro shine da mu a majalisa mu ma mu ba da namu gudunmuwan wajen yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da kuma rashin zaman lafiya a gidajenmu. Mun fahimta wannan matsala yana nema ya zama gobaran dare, inda yake kusan duk inda ka tafi, kusan duk wani gida, duk wani family, za ka samu wasu daga ciki wanda wannan abu ya shafa. Mun kuma yi tambihi, mun yi imani akan cewa in ba mu tashi tsaye mun haɗa hannu da mu da gwamnonin jihohi da gwamnatin tarayya da mu majalisa ba wajen yaƙi da wannan annoba, wata rana Najeriya za ta iya tashi ba mu da ƙasa ga baki ɗaya, saboda abin kullum ƙaruwa yake yi. Kuma duk inda aka ce an samu irin wannan matsala, to za ka ga ci gaban wannan al'umma ta yi rauni, abubuwa na cin na walwala na rayuwa na raguwa. To wani abu ne wanda yake a matsayinmu na shugabanni yau dole ne mu tashi tsaye mu yaƙi tukur akan wannan abu. Shi yasa a wannan gaba muka ce ba za mu bar gwamnatin tarayya kaɗai a ce ita ce ta jagoranci wannan abu ba, mu ma a majalisa ya kamata mu kawo namu gudunmuwa. Kuma mun yi imani, mun kuma yarda dukkanmu cewa wannan abu ne wanda yake dole mu shigo a yi faɗan nan na tabbatar da cewa an kori wa'annan miyagun abubuwa a community su. Kuma ina so in yi alkawari a nan a gaban shi shugaban wannan sashe na NOA da sauran manyan stakeholders cewa majalisar wakilai za ta ci gaba da ba da nata gudunmuwan na tabbatar da cewa wannan sensitization ba za a yi shi kawai a ƙare a wannan lokaci ba. Duk kowace shekara za mu ɗauki nauyi na yin irin wannan exercise a wannan shiya na wannan ƙasa, wato Northwest, a kowane shekara. Daga wannan shekaran da ya wuce, wannan da kuka muna yi na shekara 2024, mun sake sawa a cikin kasafin kuɗi na 2025, za mu kuma za a 2026, za mu za a 2027 don ba da namu gudunmuwan wajen yaƙi da wannan muhimmin al'amari da yake addaban ƙasar na gaba.